الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله، فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس، لتحكم بين الناس بما أراك الله، لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما.
Amsa mana. Allah ya ji kamala. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi man ittaba bi hadihi ila yursa Allahu al-ardha man 'alayha. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma allimna min ladunka ilman nafi'a. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سلام. قال تعالى: إذا قضيتم الصلاة. Imam Warsh lami ne masa tafhim Hafsu babu ma'anantum wa aqimu salata, as-salata ne kamar da gabata. Inna salata kan al-mu'minina al-imam Warsh, mu'minina Imam Hafs, kitabun mawquta. Wala tahinu fi ibtigha'i al-qawm in takunu ta'lamuna al-imam Warsh, ta'lamuna al-imam Hafs, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun al-imam Warsh, ya'lamuna kama ta'lamun. Nan da bambanci da ta'lamunan da ka saba faɗa a baki. Shi wancan ta'lamunan da ainun ne, wannan a ɗin a tsakiyar makoshi, makhrajuhu wastul halqi, mafitarsa tsakiyar makoshi. Amma wannan alhamza ce, shi kuma makhrajuhu alhanjar, mafitarsa shine lokon wuya, nan lokon wuya nan. Ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun. Shi ko wancan wallahu ya'lamu ainun ne tsakiyar nan. Kaga da bambanci. Wancan na shina ne, wannan na jin shi'ur, na zugin ko damuwa halin da ko abin da kuke ji su ma suna ji. Ji ba na ji na kunne ba, wato ɗacin da kuke ɗanɗana su ma suna ɗanɗana wannan. An gane alam na jin wani abu. Na'am. Saboda kaga a luga akwai bambanci, lalle wajen faɗa ma akwai bambanci tunda aka samu haka. To نرجو من الله ما نرجو، كان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أري إمالة تقليدية وجه الإمام ورش، أراك قراءة الفتح وجه الإمام حفص، أراك الله. ولا تكن للخائنين، ككتي كائنين، للخائنين خصيما da madda jan alif tak, kaka ce khasima kai tai kuma sai a ce sai ka dawo. An gane, Allah ya datar da mu. Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa idza qadaytum salata, yayin da bayan abin da aka ji nan ya gabata yana daga sha'anin sallah, salatul qasr, sallar tafiya, da salatul khawf, sallar jin tsoro, a halin zaman gida, a halin tafiya, a halin da aka samu kai, duk da yadda ya gabata jiya an jijji saboda wakati. Saboda haka da yadda jama'u za su yi sallah ɗin, da kuma bil jumla yadda ake nuna muhimmancin sallah dai ba ta kubcewa ta kowane hali. Allahumma sai dai yayin da aka zo babu hankali a jikin mutum, to sallah sai ta sauka daga kan nan nasa. Ma'ana baya iya wani abu da zaka ce gashi sunansa nutsuwa, babu wannan. Domin nutsuwa ɗumani na rukuni ne a cikin sallah. Wani ciwo ya ciwo bai san me yake ciki ba, ko da za a ce sannu ba zai iya amsa ba. Malamai suna cewa ko da zuwa ka kai masa isanin kyauta, ka kawo kuɗi ka bashi ka sa a hannunsa, ba zai iya amsa ba, sai ya saka, yana nuna maka bai san me yake ciki ba. Amma kowa ya zo yana ƙin ansa, kowa ya zo yana ƙin ansa, sai kuma wani ya zo ya kawo kuɗi masu ɗan nauyi ce ga wannan, sai kuma ya ansa ya ƙyalla ido ya dafe sa har ya samu wajen saka ya adana, to sallah ta shiga. Ina fata an gane, ko ba a samun haka? Wataƙila shi duk masu zuwa suna yi masa sanne-sanne da haushinsu yake yi. An gane, saboda akwai abin da yake so ba su yi ba. Amma wannan da ya zo yanzu zai ba shi kulliyarsa. An gane, yana cewa sannan sai ka je yana cewa ansa, shi ma fa da zai matso kusa shi ya fahimci ba abin da zai ba shi, jefar da shi zai. To saƙon ya zama ya ba shi, da ya ba shi sai ya ansa, da ya ansa har ya adana, yana adanawa sallah ta shiga. An gane, in an zo wajen mai jiya ana so a yi masa abin da ke kyautata. An ce in an zo kakka jima kuma ka yi addu'a, sai ka taƙaita sai ka tafi. Idan zuwanka ka san akwai wani taimako da za ka yi masa, don ba nesa ba kusa ga Allah, a ce ai kana fitowa ya cika. Ina fata an gane. To kai zuwanka da kaje addu'a ka iya bashi. Wannan da ya je bai iya addu'a ba fuska ya kai shi, amma ya addu'a dai ta Hausa ta azanci. Wannan da ya je kuma sai ce akwai wani abu da za a yi, sai aka ce ga wasu magunguna da za a siyo, ba a samu, sai ce gashi a je a siyo. Wataƙila ta sanadiyyar wannan abin da kai, jininsa da ya hau sai ya sauko. In likita ya zo sai ce ya na ga jinin ya sauka ya samu sauƙi, to an kawo masa babban magani. Amma da za a je a ce an kaɗa an buga da katin ba maganin ba a siyo ba, an tafi allazi wahidi, amma ba a samu ba, jininsa sai daɗa hawa. Allah ya datar da mu. Sai kuma ka zo abin da ba a so shi kuma ka cika shi da magana, kai ta tayi, kai ta tayi, ko kai ƙaunarsa kake. In ba ya mai jiya haka. Kamar yadda Abu Hanifa ta wani ya zo ya ce ya shehi, ya shehi, me kake so? Ya ce akwai ba da lafiya. Ya ce me kake so? Ya ce in ka bar nan kan sake ganin ka sai bayan wata 2. Ba ya dawo gobe ba ya dawo sati ba, sai bayan wata 2. To ana so a kula dai da mai jiya ala ayyi halin. To shahidin mu kula da sallah. Sallah, a kula da sallah. Allah ya ba mu ikon tsaye da sallah. Wani lokaci ce qad aflahal mu'minun, ko a wani waje ce qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. An ka tafi can sai ce wallazina hum ala salatihim yuhafizuna. Saboda haka a kiyaye da sallah, inna salata sha'nuha azim, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Sai fa an dage, sai an yi haƙurin, sai an yi istibarin an cije. Lokaci haka sallah take. Wani za ga daga an ce sallah sai ta yatsuna fuska, Kamar an matsa masa, an samu ma daga manya daga an ce sallah sai ga sai nan, sai kun gama sallah sai ya dawo. Kaga ba daidai ba ne, a kula da sallah ne, as-salatu imaduddin. Allah ya datar da mu. Saboda haka aka sake jan hankalinmu akan sai dai in ba a da lafiya ko kuma abin da ya samu yanayi, to a iya sauke kayan faɗa. Amma dai an ba mu tamkiya mu tamke, kada mu yadda mu buɗe kafa ga abokan gaba. Muna buɗe kafa za su shige mu, za su ratattaka mu. Allah ya kiyaye. Ɗazun nan daga cikin ɗalibai ɗaya ke cewa ya tafiya zuwa Abba, ya dawo suna tafiya a mota, sai suka ga wani daga mutanen can yana sai da bal, bal, amma a buhu, buhu haka, ba ana zuba tamola a bal ba. To buhun, kowane buhu a jiki an sa Allahu, Muhammadu Rasulullah, Ka'aba, la ilaha illallah. In an jima na nuna dai sai a gani. An gane abin da ake nufi? Shigo ka shigo ka suke, shigo ka suke, so suke sai sun ga babu kai. To ni ma na daɗa masa na ce ni ma na shiga intanet na ga ga hoton Ka'aba da jama'a tau, ga dandazon mutane, ga wata mace an yi hoto ita kuma an sa ta mai da Ka'aba fo na kashi, ita kuma ta zauna a kan Ka'abas, takalmanta kuma sun taka kan mutane, wasu suna cin mutuncin musulunci da musulmi, amma sai dai sun daɓa a ƙasa. Duk wannan abin da suke ba abin da ke da musulunci sai ɗaukaka. Ai dama hasada ce ta sa ake haka ko? To kullum sai ɗaukaka. To mu toshe kafa, mu san kanmu, kada ka ɗauke su wani ɗan balbal haka, ɗan wani wacece da hotonsa a nan socinka, an sa maka sunansa, ya sunansa, ba su, ya sunan wani ɗan bal ɗin ne? Messi. To a dai sa mutum sunan ɗan bal ɗin bai kamata ba, an gane? Da makamantan wayannan ƴan uwa, saboda haka a kiyaye. Allah ka gyatta mu. To sannan kuma aka nuna mana Allah bai bar su ba, zai azabce su. To shine aka ce fa iza qadaytumus salata, yayin da kuka ƙara sallah, ma'ana kuka idar da sallah, an fahimta? To shikenan fazkurullah, ku ambaci Allah. Nan fazkurullah an ce saboda muhimmantar da ambatan Allah ne. Wasu malamai suka ce yayin da kuka samu nutsuwa, wasu kuma suka ce a'a, ita kanta sallah ai yawaita ambatansa kuke. Shine wasu kuma suka ce a kowane hali aka samu dama ai sallah din, amma ana masu ambatan Allah din. Shine abin da zai baka in ka buɗe Allahu akbar, in ka daga Allahu akbar, in ka sa Allahu akbar, in ka kuma Allahu, can sai ce wala zikrullahi akbar. Saboda ka zikrullah, ku ambaci Allah qiyaman, a halin zama ku a tsaye. Shine wasu suka ce in sallah ma ta kama a yi ta haka, ai ta nuni ana ta yi Allahu akbar, Allahu akbar. Ka saki ya take mashin ga jigi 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 jigi, sai kuma ka ce Allahu akbar. Fa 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 fa, ka ce Allahu akbar. Ka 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 ka, Allah haka. Haka sallah ne kuma kawai ka dake kawai ka sake ɗauko wani ya zo wani abin da ake canjawa ɗin nan ka saka caka caka, ka sake ka sake haka kawai. Sai fili ka ji lamination ko ammunition, to sai ka ɗauko sai ka saka. Ba sassauta. Sai kalmar Allah ta tsaya. Saboda in ka bar su za su zo su nukushe ku, su hana sallah, su wulaƙanta ku. Allah kiyaye mu. Saboda haka qiyaman wa qu'udan, a halin zama ku a zaune idan kun yi abin da kuke ne daga ibadu. Wa ala junubikum, haka na kuma a bisa kashin gidanku. Kaga ne ya tada abin da muke na fiqh na Malikiya. Sallah ko da wuni ko da yaushe lokaci ba ta faɗuwa, ko a tsaye, ko a tsaye a jingine, ko a zaune, ko a zaune a jingine, ko a tsagin dama, ko a tsagin hagu, ko a kan jingine. Li salati sab'atu ahwali ko sallah tana da halula guda bakwai kamar yadda malam ya faɗa. To shine kuma daga nan in kuma an zo wancan gabar da an ce sannan ka kasa, ka kasa komai, to shikenan a shafa ma taimama dai a sa ka a gabas kai sallah ko da da nuni, haka ake so. Ba a so ko zafin ciwo ko tashin hankali ko wani abu da yake faɗa muku daga ba, ko ba nutsuwa ko ba wani abu a ce za a bar sallah kwata-kwata. Akwai salon yanda ake haife nutsuwas. Ku ku je ku toshe kafa, ko kuma ku tsaya a nan ku yi sallah a nan, kun dawo ku ci gaba, ko kuma ku A ya ishe ka misali, yanzu mutum ya tsaya nan yana sallah a matsayin liman. Sami Allahu liman Hamidu. Rabbana wa lakal ladan ya faɗa. Allahu akbar, sai tafi sujada. Ashe ya cika. Na fata an gane. Ba fa duk guduwa za ku yi ba ko ku ce subhanallah, subhanallah, la la inna lillahi wa inna, a'a. Sai ɗaya hankali sai ga ya yanzu bai ɗago ba ne, ya haka. Yana taɓa shi sai ga jigim, ashe ta Allah ta kasance, shi sai shige wajen. Sai ce Allahu akbar, sai a bi shi. Sami Allahu liman Allahu akbar. Har sai an gama fa. Sai kuma da a ɗauke shi. Sannan za a da a ɗauki a ce ya cika. Ba bazamewa za a bi da a bar sallah kuma a ba Allah a ce haɗe wajensa, a'a. Akwai a nan ka san sallah, inna salata sha'anuha azim. Ya Allah ka iya mana. Na'am. Fa iza ma'anantum, nan ne ko? Yayin da kuka kai ga samun nutsuwa, to fa aqimus salata, to ku tsaye da sallah kamar yadda aka saba al'ada. A tsaye da ita a wakatinta, kuma a ba da ita da khushu'inta, a ba da ita da hudu'inta. Nan ba magana a ce wani kaso ya sauka ba, ko wata jama'a ta bar wata, a ku haɗu waje guda da limaminku ku yi sallah a nitse, har kuma ku kai ga sauke ta, abin da za ku kenan. Saboda haka fa aqimus salata, inna salata, kaga hakika ita sallah kana ta kasance kitaban mawqutan, littafi ne wanda yake farali ne wanda yake fardan, farilla ce wacce take aba ajewa alal mu'minin, ga mummunai, domin awwal ma yuhasabu bihi al-mar, abin da za a so mai bawa hisabi a kansa farkon wannan abin shine as-salah. Fa in wujidat tamma, in an same ta cika, qubilat wasa'ir a'malihi, sai a karɓa da ragowar ayyukansa. Wa illa fala, Allah kiyashe mu. In ko ba haka ba sai ya zama an wabar da aikinsa. To kuma kamar da ake ta faɗa ko da yaushe, shi Ali Shazali na faɗa, sai dubi sahabbansa sai ce kuna sallah? Sai ce a ce ya Imam ana sallah. Sai ce to ku dinga duba halayenku. Idan ku ga halayenku tsakaninku da jama'a ta yi daɗi, abin da musulunci yake sanya ku a kai kuna bin sa, to yana nuna sallar ku daidai kuke. Idan kawai kuma halayenku ba su da daɗi, abin da musulunci ya sa ku a kai ba shi kuke ba, to yana nuna sallar ku ba daidai kuke ba. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kaga wata hikima aka buga da me da wata hikima. Domin kada mutum ya zage yana ta sallah, yana ta sallah, ashe bai shina ba, ba ma sallar yake ba. Dan da yanzu idan ka tsaya a masallaci kana sallah, baka san farilla ba, baka san sunna ba, baka san mustahabi, baka san mandubi, baka san kawai kai dai kake. Ai kaga akwai matsala. Anan aka biya Izziya, ka je ka sake sallah, ka je ka nemi malami ya nuna maka. Sai har ma ya ce in sallar taka ma sai abin da hali. Saboda haka sallah sai a kula da ita, a kyautata ta, a kyautata ya ake ruku'u, a kyautata sujjada. Ɗaya daga cikin sahabbai, ko ka ce suna cin hadisin musi'u salati, da izo ya sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hange shi a masallaci sai ce bawan Allah sake sallarka. Ya ce to, sai ya tashi ya sake, ya sake ta sake sallarka, salli innaka lam tusalli. Sai ya sake, ya ce to ni na gaza, ban san yadda zan iya yi ba. Sai ce to, sai ya tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada sallah, ya kabbara, ya daidaita. Da yake daidaitan nasa yakan tsaya kafarsa ɗaya ta dama takan ɗan fi gaba akan ta hagu da kaɗan, alaihi salatu wasalam. Haka sunnarsa take. In kana tsaye da ko malami kaga an sauka ga ya ɗan miƙe kafarsa ɗaya kaɗan akan ta baya, to akwai hikima a ciki, ba kamar ya bakka ba ne. Kuma sai bayan ya biya abin da ya biya ya sawwaka, sai a ga kuma ya sunkuya ya yi ruku'u bayansa da sha'anin wato ƙugunan nasa alaihi salatu wasalam da wuyayensa ya daidaita. Kai ka ce ka sa wani abu a gaba ko a baya, bai yiwu gaba ba ko bai yiwu baya ba, alaihi salatu wasalam. Kuma sai da ya nutsu sannan sai ya ɗago. A ɗago wannan da mamu da liman sai an nutsu. In liman ya ɗago tafiya zai, amma mamu kakka tafi. Ka san wani shi gaba yake sai ya ɗauka ito ai dai tafiya zai, har mu tafi kawai. Sai ga kafin liman ya kai goshinsa, mamu ya kai nasa goshin. Da liman zai daɗa tsaya da 'yan sakan haka ya ce zai daɗa nutsuwa, don baka sa ba sai dai mamun ya zama limamin, shi kuma limamin ya zama mamun.
Wannan kuma ana ta nasiha har yanzu, sai ga abin sai a hankali. Abin da ake so ka zo ka bi sallah, innama ju'ila al-imamu li yutamma, kai koyi da liman, ka sakan da duka tsaya sak, in yayi kai fa iza kaza, fa iza kaza, haka aka ce. In kana gaban Allah, abin da ake so ku je da wanda yake ja muku gaba yake kwaikwayon manzon Allah, haka ake. Ba haka ai abin a haka wani haka abin daban ba, kullum ana ta faɗa amma zai ga abin sai a hankali. To ya ɗago sannan ya sake koma ya sujada ya ce to haka za ka yi. To haka ake so yan uwa mutum ya zo ya kwaikwayi sallah. Kitabun mawqutan, inna salata kan al-mu'min kitabun mawquta, littafi ta sallah ta zama ga sha'anin mu'mini farali ne wanda yake abin sanyawa wakati. Wakatan nan kuma sanannu ne. Sallah ba ta samuwa sai ga musulmi wanda yake imani. Akwai ta kan kafirin da ya imani, kaga ya da musulmi kenan. Ƙananan yara babu sallah akan sai in sun shekara 7 a umarce su, yayin da suka kai 7, 10 kuma an kai a ɗan ba su wato tsoron kamar duka ba mai yawaita ba don su tashi su yi sallah. Alhamdulillah, munan za ga tun kafin su kai 7 ɗin ma suna ta binka da sha'awar su yi sallah ɗin. Wanda yana nuna cewa musulunci ya yalwata a waje kenan. To abin da ake so a kai ga yi kenan. Idan an idar da sallah, ana so kuma a zauna, a natsu, a shagala da shaida Ubangiji, bukatu da tuba zuwa ga Allah. Ai za a ga an ajiye mana subhanallahi 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah, haka haka uku uku. Wannan ana ba mu wani dafa'i ne don yadda za mu yi addu'a akan kanmu. Ba a so in a juma'a ne ma sai ka yi bakwai bakwai. In a juma'a ne ba sai ka yi bakwai bakwai. Wannan yana goge zunubin bawa, yana sauƙaƙa masa bukatu, yana yaye masa damuwa, yana sanya shi kan hanya, yana buɗe masa ƙwaƙwalwa ya samu haske. Wannan da ake uku ukun ba, to za ka yi su bakwai bakwai kamar yadda Gazali ya faɗa cikin Ihya Ulumuddin nasa. To idan kai haka akwai alfanu. Kaga ba a neman akasinsa, musamman juma'an nan ba zai fito sallar ba sai ya ce da abokinsa huɗu ba ake, sai su ci gaba da buga waya. Ce kai ya, sai ya ce ai ta Hausa ma ake yi. Kaga huɗu ba ta da samun ƙasa, ita ba huɗu ba bace. A wajen yanzu masallatan ma sun daina huɗubar Larabci, da Hausa kawai suke. Da aka tambaye suka ce, aka ce ai sako ake son ya isa, wani kuma baya jin wancan harshen, sai a gaya masa da harshen da yake ji. An gama ce ku tashi a yi sallah. Ko kamar lokacin da malam yake limanci, in yayi larabcin kawai koma na Hausan, yana cikin huɗubar ma sai ce Allah ya bada muwafaka, jama'a tashi a yi sallah. Ana so wani sako ya shiga. To kai duk ka yanke wannan. Kawai ka zo limamin yana tada sallah sai ka ce da aboki kai an tayar fa. Sai a sa da duma ana ɗosana limamin inda zai ja aya ta ɗanyi tsawo sai a ce ya cika tsawaita. Wannan da yara da manya, in manya ne sai su ce to ƙafafuwan nan dai ba lafiya, wannan limamin Allah ya sauke. A gabanka, a gaban jikan ko ɗan zai soki limamin. Sallah bai zai bi shi. Ba wani abu da yake da ɗansa da shi ba shi limamin yake daɗa shi cikin alhairi ba, amma sai ya soke ce to limamin nan ne ko Allah ya sauke. Amma da na je wani waje ana bin layin ATM, ATM za a kwashi kuɗi a banki, sai na haka na koma ina ta observation ɗin mutane. Ga dattijan shekara 70, ga na 60, sai da suka shafa wajen awa uku uku a tsaye. Na ce ko ka zauna? Suka ce a'a, ba shi tukun ba shi dai ma kai haka duniya. Amma sallah kana yin minti 5 sai ce wayyo, wanda dattijo Malam Aminu Zaina zai sallah, ka san shi makarancin zai sallah so yake janyo, kuma yana karatun nasa Malam Aminu Zaina kamar wahayi. Amma wanda dattijo ya ce to alamun nan ne, bismillahi, Allah ya sauke, wayyo Allah, wayyo Allah, zai tashi. Ka kai ko kana son Zaina da ya soke maka Zaina, kuma ya sa maka tsanarsa. Kuma wannan ba sunna ba ce. Allah ka gyatta mu. Ya Allah ka ƙarfafe mu cikin imani. Sallah, a kula da sallah yan uwa. To ina kake da tsayawa kuma wajen ijtihadi? Ka san ijtihadin nan wajibi ne kai shi. Sai na Usman dan Affan fa in ya tsaya a gaban Ka'aba, tsayuwa ɗaya ke sauka Alƙur'ani. Tsayuwa ɗaya tak. Malam Rabi'u, mahaifin Halifa Ishaq Rabi'u, yana tsayuwa ɗaya da sauka Alƙur'ani. Sai a dage. Shi kuma an ce Ishaq Rabi'u yana izu 20, izu 20, izu 20, shafa'i da wuturi sai ya sauke. In ka zo za a lissafa maka dan za ka tsayuwa tak da sauka awa 3 ne a tsaye. Naka fa na 'yan koyo wannan.
Ba na gwanayen ba. Ma'ana da yan uwa a cicciɓa. An sani ad-da'ifu amirar rakabi. Raunana a cikin ku akan sa za a gina tafiya. Amma dai kada addinin, kada a sanya afar aita mai takhaza ilahahu hawahu. In za a ɗauko wani addini a ce dinin lahi yusrin, haka shafa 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 a wuce a. Amma sai buƙatar mutum ta zo, ina yan bal su kuma. In akwai sama da awa 6 ana tsaye ana kallon bal, sai dai ka je ce kai ɗan gyarta, kai ka kan temun nan, kai da Allah tsaya. Sai ga mutum kamar ice a tsaye kawai. Duk abin da ake haddace na bal ɗin, amma an zo sallah maza maza shaf shaf a sa a tashi a kama. Ana sallame kamar an mintsina su sai tashi gudu. Allah ya inganta mu. To shine aka ce wala tahinu fi ibtiga'il qawm, kar ku rauni cikin neman abokan gaba. Ku tsaya, in kun tsaya Allah zai taimake ku. In takunu ta'lamun, in kuka kasance kuna jin abin da kuke ji na daga wato rubzawa da tashin hankali na yaƙi, fa innahum ya'lamun, su ma suna jin wannan. An zo alharbu sijalun, kun kashe, an kashe muku, ai haka ake ko? A kafsa su kafsa haka, abin da kuke ji suna ji, ko akwai tantancewa ma tsakaninku. Saboda haka kamata alamun kamar da kuke ji, ko tarjuna min Allah ma la yarjun, kuna ƙauna a wurin Ubangiji abin da su ba su ƙauna. Kai mumini yanzu abin da duk ake gaya maka in ya to, ya to, ya to, akwai inda zai bulle, inda zai bulle kuma alkhairi zaka samu. Wanda yake aka sansa kuma mumini bai san inda za shi ba, domin kai kana ƙaunar lada zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Bisa wa yake faɗa maka zancen sadiqul masduq, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana haske da yadda da muwafaqa daga Allah. Wa kana Allah, Ubangiji ya tabbata aliman sarki masani hakiman gwani cikin ikon nan nasa. To nan magana take. Sai kuma abin da ya zo na sha'anin shi kuma magana baki, ma'ana magana harshe. Mutum zai faɗi magana to ya kamanta gaskiya, kada ya canja baki, kada ya magana biyu, kada ya binne wani abu. In ka binne wani abu ma zai tashi. Allah ya gyatta mu. Matasa ba a so su yi haka, amma inda ya fi muni a samu dattijai sun haka. An ce ni da ka ɗan 60 ya maka baki biyu, canja wani. Kaza ba, eh, ai kaza ne, kaza ka sai kun gama tsaf. Ashe ba haka ba ne, to samu wani ya zama maka wakili. Allah ya gyatta mu. An ce wannan wata ƙadiya ce ta sauka tsakanin wani daga cikin sahabbai ko kuma wanda suka zauna zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa da shi Da'imatu bin Ubayriq, bin Ubayriq. Sai je ya ɗau wani silke, ya ɗau silke, a lafazin sun ce saraka, ma'ana ya yi sata. An gane, ya ɗau silke, ir'a shine sauke silke, amma kuma na maƙocinsa ne ya ɗauka, shine Qatadatu ɗan Nu'man. An gane, ya ɗauke shi cikin wani kwansan garin da aka zuba, ko garin alkama ko na sha'ir, ko wani dai garin daga cikin irin garin da suke amfani da shi. Sai je sa hannu sai ya ɗauko shi a matsayin ya sato shi. Saboda haka ya rasa ina zai kai, sai je kai shi wajen wani da ake cewa shi Zaid bin Samin. Shi kuma Zaid bin Samin ba Yahudi ne. Da ya je ɗauko abin ɗab ɗab ɗab, ina za shi, ina za shi, ina za shi, sai ya kai ga ajiya. Sai ya ajiye, sai ya dawo ya koma inda yake. To bayan ya dawo koma inda yake, sai zama wannan garin da aka ɗauko wannan silken a ciki, shi kuma yana ɓas-ɓas, yana zuba, ɓas-ɓas, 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 yana zuba. Shi bai za a gane ba. Ya ce aka zo aka ci kenan. Da safiya ta yi shi kenan, sai aka ga wannan garin ya bi hanya du ga daga inda aka ɗauko shi du yi ma mai shi wataƙila ya aje shi a ciki ko don ya aminta shi kai ya tsatsa ko kuma don wani lakaninsa ne na azanci. Du ga inda ba inda ya zame sai wajen Bayahudi. A kai a duba nan. Ai kaga masu tafiyar ƙayyafi da aka to Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira, wannan mutan Makka suka kasa gane ina yake, ya ka ce a ɗauko ƙayyafi. Shi ƙayyafin ya to sawu kawai zai dinga bi, sai bayyana inda kake. Na fata an gane. Sai kenan aka Abdullahi bin Urayqit, sai na Babakar Allah ya saka masa da alkhairi, sai tanadi yan hanya, sai ce ku fito, ni da muka bi ko kuma ku ba da dabbobinku. An gane, ku take da dabbobinku. Sai a take sai a wuce. Amma duk da haka ƙayyafin da ya zo, duk da dabbobin suna bi, sai da dinga bin sawu. Sai da ya zo har inda dutsen yake, sai ci tunan suka tsaya. Sai Sai ce ko dai wani ce ko suna nan ko kuma sun yi wani waje. Sai wani ce a nan nan ka ce suna nan, baka da hankali kai ma baka ce ne zaka ce suna nan, za ka ce akwai mutum. Kaga mu'jiza ce aiki. Amma da ya fita shi ne wani da raƙuminsa ya bata, sai ya ga kai ya fi an yi ci da Allah ko ka ga raƙumi na ita ɗan dogon nan mai kaikaita wannan mai ɗan dogon wuya mai kawo ita yauwa shine ina ka gan shi? Sai ce a ban gan shi ba. Ya aka yi? Ce a ya aka yi ko ba shi? Sai ce sawunsa na gani da sawu. Ina fata an gane. Allah ya dace da mu. To shi balantana wannan sawun garin shi kuma sai aka bi sawu. To shi kenan sai aka je wajen Yahudi aka ce ibada. Sai ce shi bai san me aka yi ba, shi da Ɗimatu ne ya ka masa ajiya. To shi kenan kuma dangin Ɗimatu ba sai suka taso suka ce a kamar ya yi kama ajiya, shi bai kama maka ajiya ba. Aka tambaye Ɗimatu sai ce a shi ma bai san yadda aka yi ba. Kaga ana nema dafa bai Yahudi sata kenan ko? Sai aka ce a ta wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan uwan Ɗimatu an ce akwai Bashir, akwai Bishir, akwai Mubashir. Haji sunan nasu masu daɗi, amma kuma an samu akasi. A kuje kuwa dan Allah ya hukunta mana wani abu na ikonsa, dan da sunan manzon Allah ne saboda haka sai aka ce yaya abin yake ne? Sai suka ce a'a, shi wannan bai Yahudan shi ya je sato wannan silken, gashi ma da ya sata ya haka ya gidan shi kuma da ya mata ce haka haka yi. Auzubillah, auzubillah. Ya za bai Yahuda ya fita? A ya kamu ko? A nan ne ake jinjina tafiyar musulunci a duk duniya, cewa musulunci ba wai addini na bambance, a addini na gaskiya. Saboda in gaskiya ta bayyana to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayan mai gaskiya. An ce a bashariya da suka kawo wannan saƙon, to sai aya ta sauka, sai aka ce inna bi ma'ana lil azama, mu in ji Allah ya rasulullah anzalna ilayka alkitaba, mun saukar da alkitaba littafi ga sha'aninka bil haqqi da gaskiya, litahkuma dan kai hukunci bainan nasi tsakanin mutane, bil haqqi litahkuma bainan nasi kai hukunci tsakanin mutane bima araka Allah ko araka Allah, da abin da Allah ya gwada maka daga haƙiƙanin gaskiya. Ina fata an gane. Wala takun lil kha'inina khasima, ko wala takun khasima, kaka zama mai jayayya ko mai sanya abin da yake ba haka ba ne da kha'in ga wanda suke ba sun kai ga abin da yake ba daidai ba. An gane? To an aka gano cewa akwai matsala, ya abin yake kamar da za mu biya a gaba. To sai a gano cewa shi mutu ga yanda i ga yanda i ga annabi sallallahu alaihi wasallam tsawatar musu, kuma aka da mai haƙƙi haƙƙinsa, shi kuma wannan aka taushe shi da makamantan da abubuwan da suke akwai. Kaga da sai a duba a ce a aya maganin bai hudan kawai, dama shi ba musulmi ba ne, ai a lulluɓe musulmin kawai, ai a musulmin gata kawai, na musulunci ba nan ne ba. Yasa gaskiyar nan tana daɗi idan an yi ta. An tafi yaƙi sassaran sai ce an kun ga mutum a sumiya yana bauta ba Yahude ko ba Nasara, kar ku taɓa shi. In kun ga mace kar ku taɓa. In kun ga mutum a gonarsa kar ku taɓa shi. In kun ga kaza haka haka. Mu'amala ne ta manzon Allah sassa. Ba wai zuwa ake kawai kamar yanzu ko a ce yaƙin musulunci ya tashi gona ba a ce wani ce shi yana dakon wani kanti na wani kabila kabila, wani ma ce ake shi ya ga TV a sunan tafalin zuma guda uku ita yake so, kaga sata za shi je kenan. Wani kuma ya ce hai je ya kwabda wani, a'a wata wani fa ka tafi kenan, a'a musulunci ba nan yi ba. Allah ka gyatta mu, Allah ya mana muwafaqa. Alhamdulillah.